الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, masu sauraron mu akan wannan dandali mai albarka, yau kamar yadda can baya muka saba kawo muku fassarar huɗuba daga Larabci zuwa harshen Hausa, to yau mu yi magana ne akan ranakun nan masu zuwa, ranaku guda 10 waɗanda suke da falala, masu albarka, masu mahimmancin gaske, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana mahimmancinsu, Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya kwaɗaitar da mu kan yin ayyuka na ƙwarai a cikinsu. To shi ne nike so na yi magana a kansu a taƙaice kuma a gurguje, saboda suna da mahimmanci ƙwarai da gaske. Wanda ya manta ya tuna, mu shirya kahin mu shige su. Ina ga daga nan zuwa ranar Alhamis, Laraba ko Alhamis, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu soma wa'annan ranakun kamun wani Juma'a ya sake zagayowa. Na farko, ‘yan uwa masu albarka, abin da ya kamata mu lura a rayuwarmu shine duk wani abin da zai kusantar da mu zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kamata mu yi ƙoƙari mu aikata wannan abin. Abin da kuma zai nisantar da mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kamata mu nisance wannan abin. Saboda haka ne wa'annan ranaku guda 10 na watan Zilhijja, yani ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, masu daraja, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana matsayinsu kuma ya girmama su, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambace su, inda Allah yake cewa: "Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat." Mu zamanto mene? Muna masu ambatan Allah a cikin ranaku waɗanda suke sanannu, su ne 10n farko na watan Zilhijja. Dalili kuwa, Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba mu labari kamar yadda ya inganta daga gare shi, inda yake cewa babu wasu ranaku wanda ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa zuwa ga Allah kaman wa'annan ranakun guda 10. Sai sahabbai suka ce, "Ya kai Manzon Allah, ko da jihadi ne dan saboda ɗaukaka kalmar Allah?" Sai Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ko da jihadi ne dan ɗaukaka kalmar Allah, sai dai mutumin da ya tashi fita zuwa jihadi, ya fita ne da kansa da dukiyarsa, kuma bai dawo da komai ba. Galibin masu zuwa jihadi ba sa fita da dukiyoyinsu. Idan mai shi ya fita da kansa, to bai wuce ɗan ebi guzuri ba. To wasu kuma sukan ɗan fita da ɗan wani abu, amma mutum ya kwashe dukiyansa karkab da kuma shi karan kansa da niyyar zuwa ɗaukaka kalmar Allah, ya kuma ba da gudunmuwa, ya taimaka, kuma ya je dukkaninsu su tafi fi sabilillahi wajen ɗaukaka kalmar Allah, to shi ne ban da shi. Ma'ana, wannan hadisin na nuna mana cewa girman wa'annan ranaku guda 10 wanda Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana a cikin wannan hadisi suna da matsayi, suna da daraja a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi yasa malumma suka ce sun fi kowane ranaku na shekara baki ɗaya, wayannan ranaku guda 10. Bal yinin nan guda 10 sun fi hatta yinin 10n ƙarshe na watan azumin Ramadan, banda daren ƙarshe. Muna maganan yini, ma'ana ranaku guda 10, yininsu daga safiya zuwa faɗuwar rana sun fi daraja daga kowane ranaku yini 10 na Ainihin kowane wata, hatta ma yinin goman ƙarshen azumin Ramadan sun fi su daraja. Sai dai kada wani ya rikice, muna magana ne akan yini, ba muna magana akan dare ba ne. Idan ana magana dararrakin goman ƙarshe, babu shakka na azumin Ramadan ya fi kowane dare daraja saboda daren Lailatul Qadr da ke cikinsu. Na'am, hadisin nan na nuna mana cewa kusanta zuwa ga Allah da ayyuka na ƙwarai, babu shakka a cikin goman ƙarshe na goman farko kai, yani sun fi soyuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin sauran ranakun duniya baki ɗaya. Saboda haka ka shirya. Kuma wannan hadisin na nuna mana cewa ya kamata mu yawaita yin ayyuka na ƙwarai a cikin goman farko na watan Zulhijja, kama abin da ya shafi aikin haji da sallah da azumi da karatun Alkur'ani da zikiri da istighfari da addu'o'i da sadaka da makamancinsu dai daga cikin ibadu wanda za a ninka wa mutum lada ninkin ba ninki. Saboda haka ya kamata mu kwaɗaitu, 'yan uwa masu albarka, mu yi tanajin wayannan ranaku guda 10 na farkon watan Zilhijja. Kuma wannan ya kamata alkhairi ne mu kwaɗaitarwa mu kawunanmu da iyalanmu, manya da yara, mu zamanto masu yawaita ibada a cikin wannan goman farko na watan Zilhijja, kuma mu taimaka wa junanmu, mu kuma tunatar da juna, saboda ranaku ne 'yan ƙalilan amma akwai lada mai yawan gaske, kuma nan da nan za su ƙare, za su wuce. Wanda aka haramta mai samun lada a wayannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja, babu shakka ya yi asara. To, akwai wasu ibadu wanda ya kamata mu mai da hankali a kansu, ya'ani a cikin wayannan ranaku guda 10 na watan Zulhijja, ya kamata mu san su, mu kuma yi tanajinsu. Na farko, abin da ake buƙata ga mutum, duk wani lokaci na ibada ire-iren wa'annan, mutum ya jaddada tubansa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya tsarkake zuciyarsa zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu shakka wannan yani alama ce na karɓan ayyuka, saboda duk wani aiki ya kamata wannan aikin, in dai ibada ce wanda za a ba mutum lada ko rashin samun lada, ya zamanto yana da asali a kitabu wa sunna. Na biyu kuma, mutum ya tsarkake zuciyarsa, ma'ana zai yi wannan ibadan ne saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu na gaba shine mu yawaita yin azumi kwanaki 9 na wannan goman farko na watan azumin, afwan, na watan Dhulhijja, ma'ana watan da ke zuwa. Muna sa ran za a soma shi imma Laraba ko kuma Alhamis idan Allah ya kai mu. To kwana taran ya kamata idan mutum na da hali zai iya yin azumi. To kuma yin wannan azumi mustahabbi ne wajen a'immatul arba'a baki ɗayansu, kuma da sauran malumma, saboda wannan ya kasance abu ne sananne wajen malumma magabata da salihan bayi tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu. Saboda haka wanda ke da iko da yin da niyyar yin azumi wa'annan ranakun, akwai lada mai dimbin yawa. Abu na biyu shine mutum ya yawaita karanta Alkur'ani. Wanda zai iya sauke Kur'ani a cikin wayannan ranakun, to babu shakka ya makansa ƙiyamun laili, ma'ana ya samu lada mai dimbin yawan gaske. Bayan nan kuma abu na gaba shine mu yawaita yin sadaka ga ainihin talakawa, talakawa da 'yan uwa makwabta da 'yan uwa na kusa waɗanda muka san cewa mabukata ne, da duk wani hanya na taimakawa addinin Allah ko na taimakawa 'yan uwa musulmai. Abu na gaba kuma shine mu kiyaye sallah, musamman sallan farilla, kuma a yi sallan nan a cikin lokaci Kuma tare da jama'a, ma'ana a je masallaci, a je a samu sallar jam'i, kuma mu kiyaye nafulfuli kamar sunan arrawatib wanda ake yi, wasu akan yi su kafin sallah, wasu kuma akan yi su bayan sallah da kuma kafin sallah. Saboda haka mu kiyaye su da sallan duha da kuma sallar raka'a biyu da ake na alwala da kuma ƙiyamun laili da kuma wutiri, saboda yawanci idan sun yi farilla ba sa yin kowane sallah. Babu wani sallan shafa'i da wutiri, babu wani sallan sunanin rawatib, babu wani sallan duha da shauransu. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye, saboda ladan da ke cikin wa'annan ranakun guda 10, babu shakka duk wani mu'mini yana kwaɗayin a ce ya yi ma kansa tanaji, saboda bai san cewa zai iya kai sabon shekara ko ba zai kai ba. Saboda haka wannan dama ce. Abu na gaba kuma, mu yawaita zikiri, yani yawaita ambatan Allah, kuma mu san me za mu faɗa wajen zikiri. Wannan zikirin kuma ya dace da zikirin da ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya samo asali daga manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye. Ba wani ya zo ya ce wai shi ya yi mafalki manzon Allah ya ba shi wani saƙo a matsayin ibada ko wani zikiri ya zo gaya wa mutane ba. Wannan duk tatsuniya ce, bai da asali a musulunci. Saboda addinin musulunci addini ne wanda yake Allah ya riga ya cika wannan addini lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake raye. Duk wani abin alkhairi ya nuna mana, duk wani abin sharri kuma ya nuna mana, saboda mu guji wannan sharrin. Saboda haka a kiyaye, mu yawaita yin subhanallah da kuma alhamdulillah da la ilaha illallah da kuma Allahu akbar da kuma astaghfirullah alazim wa atubu ilai zuwa ƙarshe. Sawa'un kana gidanka ne, ko ko za ka fita ne ka je wajen aiki, kana cikin mota ne, kuna majalisa ne kai da abokananka, yani kowane lokaci, maza da mata, manya da yara, ya zamanto muna yawaita zikiri, muna yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, saboda akwai lada mai dimbin yawa. Kada a manta a tunatar da 'yan uwa kuma a sanar da 'yan uwa wayannan goman ƙarshe ba ƙaramin daraja, goman farko afwan na watan Zulhijja ba ƙaramin daraja suke da shi ba, ba ƙaramin falala ba, ba ƙaramin lada mutum zai samu ba idan ya kula da wayannan ibadu da muke sanar da ku yanzu. Abu na gaba shine yin kabbara, shine mene? Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ana bukatan musulmi su yawaita yin kabbara, ya'ani goman farko na watan Zulhijja, saboda hakan ya inganta kamar yadda Imamul Bukhari ya ambata a cikin sahihinsa cewa Ibn Umar da Abu Huraira radiyallahu anhuma sun kasance sukan je kasuwa ranakun goman farko na watan Zulhijja, suna kabbara ko mutane na kabbara da kabbaran da suke yi. To wannan ke nuna mana mahimmancin yin kabbara, ya'ani goman farko na watan Zulhijja. Mu ba mu ce kai da kake nan Turai ko America ko kana UK ko kana wani ƙasashe da ƙasashen da arna su ne majority, ba mu ce ka je kasuwa ka je kana wani kabbara wa mutane su ansa ba. A'a, nan Turai ba ƙasar musulunci ba ne, yauwa, ba Madina ba ne ko ba Makka ba ne. Saboda haka kai ka yi wannan ibada a halin da ka samu kanka daidai gwargwado, kai kaɗai ne, kai da iyalanka ne, kai da abokananka, kuma ka kiyaye ainihin environment ɗin da kake ciki. Kada ka je ka yi abin da za ka ja ma kanka wani abu dai wanda mara kyau. Saboda haka a kiyaye, a fahimci musulunci da kyau. Lokacin da kake ƙasashen musulunci, kake Madina ko Makka ko wani ƙasa daga ƙasashen musulunci wanda aka baka wannan damar, za ka iya koyi da wayannan sahabbai kuma ka yi wani abu dai kwatankwacin haka. Saboda haka wannan yana da kyau mu lura. Na'am. Abu na gaba kuma abin da nake so in ja hankalin mutane shine wannan kabbara da aka ce yana da kyau mutum ya yi, ba wai ya tsaya ga maza kaɗai ba ne, hatta ma mata da kuma manya da yara Da kuma yani za mu iya yin wayannan kabbaran a gidajenmu, a kasuwanni, a masallatayya, wajen abin hawa ne, a hanyoyi, wajajen aiki ne, tafiya, wajen zama, da inda muke haɗuwa, hatta kan gadonka ma da sauran lokutan ka, dare da rana, kowane lokaci za ka iya yin kabbara. Amma kabbara da ake yi bayan sallan farilla ba a somawa sai dai yani banda alhazai, ba a somawa sai ranan hawan Arafa, yani ranan asuba na ranan hawan Arafa zuwa sallar la'asar na ƙarshen rana daga cikin ranakun at-tashrik, ayyamut tashrik, ma'ana rana uku bayan sallan Idi, babban sallah kenan. To su ne kaɗai ake kabbara, ma'ana bayan sallan farilla. Wasu kuma suka ce daga asuba na daga faduwar rana, ma'ana sallan mangariba kenan na ainihin ranan hawan Arafa, har zuwa ranan na uku daga cikin ranakun ayyamu tashriq, ma'ana ranaku uku bayan sallan yani Idi na babban sallah. To muna magana ne akan kabbara bayan sallan farilla. Amma baya ga haka, da zaran an shiga goman farko na watan Zulhijja, za ka iya yin kabbara a ko'ina, duk inda kake, ya'ani cikin kowane hali, lokacin da ka san waje ne munasib, waje ne da ya dace. Ba a yin kabbara cikin ba haya, kada wani ya je ce na ce ko ina, ma'ana ko cikin toilet kake zaka je kana kabbara. Ni ban ce haka ba. Ma'ana inda ka ga ya dace, inda ka samu sarari, to duk wannan lokutan mutum zai iya yin kabbara, akwai lada mai dimbin yawan gaske. Yan uwa masu albarka, a gurguje muna dab da kammalawa, shine mene? A cikin wannan watan da za mu shiga na Zilhijja, wanda shine muke magana akan goman farko, ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, watanni masu daraja. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ja kunninmu kamar yadda Allah ya ja kunninmu, ya mana kashedi kada mu zalunci kawunanmu a cikinsu, ma'ana kada mu saba ma Allah a cikinsu. Duk wani sabo ya kamata mutum ya guje su, ba wai cikinsu kaɗai ba, a cikin kowane watanni, kowane ranaku haramun ne mutum ya saba wa Allah, amma a cikinsu to jan kunnin yana da tsanani, saboda duk lokacin da aka ce idan mutum ya yi ibada za a ba shi lada mai dimbin yawa, haka kuma lokacin da mutum zai saba wa Allah, babu shakka wannan sabon Allah ba zai masa rangwami ba, saboda mahimmancin wa'annan ranaku. Abin da ya shafi ya'ani abu na fasikanci da zalunci da ƙiyayya da kuma fitina da kuma zamba da ƙarya da kuma yi da mutum da hassada, to dukkaninsu ya kamata mu guje su, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu kuma ya ja kunninmu, inda Allah ke cewa: "Fala tazlimu fihinna anfusakum", kada ku zalunci kawunanku a cikinsu. Ana maganan watanni guda hudun nan daga cikin watanni masu alfarma, kuma watan Zulhijja na cikinsu. ‘Yan uwa masu albarka, ya kamata mu fahimci cewa duk wani abin alkhairi mu yi kwaɗayin wannan abin alkhairi, mu aikata shi, mu yawaita shi. Abin da yake mummuna, mu nisanci wannan abun, mu bar shi baki ɗaya a cikin wayannan ranaku guda 10n masu albarka, masu falala. Babu shakka idan mun yi haka za mu samu lada mai dimbin yawa. Abu na ƙarshe daga cikin abubuwan da nake so yi magana a kai in kuma tunatar da 'yan uwa shine, kuma yana daga cikin abubuwan da suke da mahimmanci wanda ya kamata a ce duk musulmi ya yi tanaji, ya mai da hankali a kansu, shine layya. Yawancinmu ba mu ɗauki layya da mahimmanci ba. Wasu suna da gurguwar fahimta ko mummunan fahimta ma game da layya. Za mu yi bayani a taƙaice saboda muna dab da yani sallan babban sallah. Abu kwanakin da suka rage mana ba wasu ranaku ba ne masu yawa, saboda haka a saurara da kyau. Layya da muke gani, ma'ana mutum ka yi layya, imma ka yanka rago ko sa ko rakumi, yani wani abu dai makamancin haka wanda yake sananne ne a gare mu baki ɗaya, ibada ne.
Ibada ne mai mahimmancin gaske. Saboda haka za mu ga yawancin ƙasashen Musulmai ana mai da hankali game da layya, kuma hadisai ingantattu sun tabbata, yani daga bakin Manzan Allah, kuma practically a aikace Manzan Allah ya yi layya, hadisai sun tabbatar da haka. Saboda haka yana da kyau mu mai da hankali, kowanne ya shiri na yin layya. Yawancinmu muna da kuɗi na yin layya amma ba ma layya. Very unfortunate. Wasu kuma 'yan kasuwa suna ga cewa lokacin layya dama ce ta samu na su tsawwala wa mutane, su sa kuɗi da yawa yanda za su takura wa rayuwar al'umman Musulmi, har a waye gari ma wasu ba sa iya sauke wannan sunna mai ƙarfin gaske wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar. Babu shakka yin haka zalunci ne, kuma cin haramun ne, cin wutan jahannama ne. Saboda haka 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, kuma su san cewa mutum an halicce shi ne don bauta, ba wai abin da kake da shi kuma ka yi ma Allah hidima saboda ka samu lahirarka, ba wai ka yi amfani da daman da Allah ya baka ko matsayi ko dukiya ko kasuwancinka ta hanyar zaluntan al'umma da kuma musguna musu da takura musu. Wannan babu shakka gajeruwan fahimta ce, kuma ba daidai ba ne, kuma kuskure ne. Sai mu dawo kan 'yan uwa da suke da wadata ba sa son yin layya. Babu shakka wannan kuskure ne. Ka ji mutum idan ya fidda 250 euro ya yi layya, yana ganin cewa shi kaman zai talauce, alhalin yana da halin da zai yi. To in kana da hali yana da kyau, akwai lada mai dimbin yawa game da yin layya. Sa'an nan kuma wasu sun ɗauka cewa layya sai mai mata, wanda ke tare ma da matarsa a lokacin ne zai iya yin layya. Muna da hustlers da dama a nan Turai ko America da Japan da shauransu. Wasu ma suna da iyalai amma suna Afirka, saboda haka shi bai taɓa yin layya. A'a, wani ma bai da aure amma yana aiki kuma yana samun kuɗi duk wata, ga kuɗi yana ta tara, amma lokacin layya shi ba zai layya ba. Idan ka tambaye shi cewa zai ma layya, shi shi kaɗai ne, bai da iyali, bai da kowa. To bawan Allah, wannan kuskure ne. Layya ibada ce, aljanna kuma kowa na son aljanna, kuma baka san mutuwa ba babba ba yaro, babu ƙarami, ba mai mata ba mara mata. Saboda haka tunda dai ibada ce Annabi yayi, to ya kamata kowa ya yi kwaɗayin yin layya. Saboda haka muna sa ran za mu ga 'yan uwa baki ɗaya a bana sun ainihin yani yin wannan ibada na layya kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam yani shi ne abin koyinmu, bai kasance mai arziki ba, bal ya kasance yana rayuwa daidai wa daida, kuma ba wani mai dukiya ba ne, ba miliyoniya ba ne, amma kuma ba mu taɓa jin cewa wai Annabi ya bar yin layya ba. Hadisi ya inganta daga Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa ai Manzo Allah ya ce duk wanda ke da wadata, wanda ke da wadata na yin layya sai bai yi layya ba, to kada ma ya kusanci filin idin mu inda za mu yi sallah. Saboda haka 'yan uwa su kiyaye, yin layya sunna ce ta Manzon Allah, ibada ce, akwai lada mai dimbin yawa. Duk wanda ke da hali yake da wadata, ba ce ka je ka ci rance ka ci bashi tun da wani ya yi layya ni ma sai na yi. In baka da iko, bila ikraha fiddin, babu wani abu tilas. Yawwa, wanda ke da hali yake da iko yake da daman yi sai ya yi, wanda baya da shi kuma sai je siyo kaza ya dafa wa iyalansa. In ma babu kazan, a yi haƙuri da halin da aka samu kai. Allah shi ne mai azurtawa, kuma Allah shi ke buɗa wa kowa. Saboda haka wannan tunatarwa ne nike son tunatar da 'yan uwa. Kuma idan mun shiga goman farko, wani na da niyyar yin layya, malumma suka ce ba zai cire wani gashi ko yankan kumba a jikinsa ba har zuwa lokacin da zai yi layya, saboda yin haka sunna ne na Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce. Idan aka shiga goman farko, Idan waninku na da niyyar yin layya, ma'ana ya riga ya tanaji ragonsa, ya tabbatar cewa zai yi layya 100%, to kada ya taɓa wani abu daga cikin gashinsa ko jikinsa. Saboda haka wannan sunna ce, duk wani abu akasin haka wani son zuciya ne kawai. Yawwa, saboda haka mu fahimci wannan da kyau. 'Yan uwa masu albarka, mun yi bayani dai takaitacce game da ainihin abubuwan da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansu a kan wa'annan ranaku guda 10 na watan Zulhijja. Ina ga sati mai zuwa za mu ƙara kawo wasu abubuwa masu mahimmanci. Lokacin ma mun riga mun shiga cikin goman farko, muna jiran kawai ranar layya. Idan Allah so yarda, za mu zo da wasu ƙarin bayani da kuma wasu abubuwa masu mahimmanci wanda ya kamata mu mai da hankali a kansu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana wayannan ranaku masu albarka, ya kuma ba mu ikon yin ibadu a cikinsu, ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya kuma taimake mu wajen yin ibada kamar yadda Allah yake so. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Za mu tsaya nan, inda muka yi daidai Allah ba mu lada da ni da ku baki ɗin, da kuma na yi kuskure Allah mun gafara, ya mana gafara baki ɗaya, ya gafarta ma iyayenmu, ya sa ma iyalanmu albarka. Barakallahu fikum jami'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.